Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. ‘Yan uwa masu alfarma, masu albarka, muna gaida kowa da kowa, muna ma kowa fatan alkhairi. To insha Allahu ta'ala yau mun zo muku da wata fa'ida muhimmiya, kuma fa'ida ce mai ƙarfin gaske. Wannan fa'ida ta danganci istikhara ce wadda za ka yi ta a kowane lokaci, ko da daddare ko da rana ko da safe. Kuma wannan fa'ida mujarraba ce, fa'ida ce ta ganin duka abin da ake so a gani. Kamar a ce an yi sata, ana son a gane wane ne ɗauki kayan, a ga sifarsa da kominsa, namiji ne ko mace ne. Wani ya ɓata, ana son a gano shi, a gane sifarsa, yana ina, yana wani gari. Haka ma a duk abun da ake buƙatan a gani kuma a ba da labari a kansa, to za a gan shi kuma za a samu labari a kansa. Na'am, kamar yadda kuka ga wannan sirri, a watan mutum ne ya zo wurinka da wata buƙata, kana son ba sai ya faɗa maka komi da komi ba, suna kaɗai ake buƙata. Idan ya faɗa maka sunansa, to kana iya ko a waya ne, idan ya gaya maka ainihin sunansa, in dai har mara shi lafiya ne, to za ka samu yaro ne ƙarami. Idan kai wannan aikin, to daga cikin wannan tsakiyar hatimin, na'am, wato a cikin tsakiyar wannan hatimin za ka samu yaro wanda bai wuce shekara 12 ba. A lokacin da ka rubuta wannan ainihin hatimi ɗin nan, la yastakhlifannahum, nan ma la yastakhlifannahum, nan ma haka, nan ma haka. Lokacin da ka rubuta shi a cikin irin wannan takarda sabuwa ba tare da an yi wani isti'imali da ita ba, sai ka nemi ainihin turare wanda ake ce masifatul hamdi. Turare wanda ake ce masifatul hamdi shine kamar haka. Za ku ga wannan turare sunansa sifatul hamdi, yana da foton masallaci, sifatul hamdi. To idan kuka nemi ainihin turare mai sunan sifatul hamdi, to sai a buɗe turaren. Aka buɗe shi, sai a shafa turaren a cikin wannan wurin baki ɗaya za a shafa shi. Lokacin da aka shafa turaren, za a ga takardar a nan ganta ya yi baƙi, alamun ba fari fari za a gani tattare da takardar ba. Za a ga wannan wurin ya canza, ya koma kamar madubi. To lokacin da ka tabbatar da wurin ya ɗan canza, to sai ka samu yaro ƙarami ya sa takardar gaba gare shi ya zauna, ke kuma kana karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kana yi kana karantawa, shi kuma yana kallo. Sai ka sanar da yaro idan ya ga wani mutum zaune a saman rijiya ya sanar da kai, da rawani da fula. Zai gan shi tattare da rawani da fula a kansa da farar tasbaha. Za ka ce ma yaron idan har ya gan wannan mutumin a saman rijiya da waɗannan sifofi, to ya yi masa sallama. Idan ya masa sallama ya ce to ni wane, ka ce wane yana gaida kai, zai karɓa. Za ku riƙa magana, kai kana gaya ma yaron abin da zai riƙa gaya ma shi wannan mutumin, shi kuma wannan mutumin yana gaya ma yaron abin da ainihin zai gaya maka. To haka za ku riƙa magana. Ƙarshe ma ko da magani ake buƙata, to shi zai faɗi irin maganin da za a amfani da shi. Kama a ce mutum ne bai da lafiya, kana so ka gane haƙiƙanin rashin lafiyar, to za ka yi tambaya. Bancin kun gaisa, za ka ce to malam wane ko ni wane na ce akwai wata baiwar Allah mai suna kaza ba ta da lafiya, muna son mu san rashin lafiyar ta. Zai ce eh lallai haka ne, ga sifar ta, ga kaza ga kaza, ita ce wance, kuma rashin lafiyar ta kai shekara kaza da kwana kaza da minti kaza. Komi da komi zai faɗa ma yaron, shi kuma yaron yana faɗa maka. Ƙarshe sai ya ce ga maganin da za a nema. To wannan dai istikhara ce wadda ta danganci dukkan wani bayani da kake son ka san shi tsintsa. To insha Allahu in har aka yi wannan aiki, to tabbas za a samu bayanin wannan buƙata taka da kake da ita, wato wadda kake so a yi maka bayaninta a cikin kankanin lokaci. Kuma insha Allahu ta'ala kul huwallahu nan ba za ka karanta ta so bakwai ba, ba za ka wuce so bakwai ba. Insha Allahu ta'ala wannan mutumin zai fito, kuma shi wannan yaron zai mai da hankalinsa yana kallon wannan tsakiyar wurin, tsakiyar wannan wurin kenan. Yaron zai mai da hankali yana kallo, to insha Allahu ta'ala zai ga abin da yake nan. Idan har ya ga wannan tsofan, to sai ya yi maka magana ya ce ya fito.
To kai kuma sai ka ce a yi masa sallama, ya gaida shi, ya ce kana gaida shi. To a taƙaice tun daga nan za ku fara fira. To insha Allahu ta'ala duk wanda ya gwada wannan, to insha Allahu ta'ala zai ba da labarin cewa ya samu natija a kansa. Wallahu waliyut tawfiq.